Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Ina mai kira?
Ai ga nan ya
Magaji. Kai ne kuma a tsaye a nan baka shiga ciki ba magaji.
Ai nan ma ya wadatar ya Allah.
To magaji, gidan nan ba bakonka ba ne ai.
Gaskiya ne. Da yake ita kanta maganar ma ya kamata a ce a nan muka yi magana.
To lafiya magaji?
Wani alfarma nake nema a wajenka.
To.
Zuwa na yi wannan sana'a ta tuƙin mota, ina buƙatar da Allah nema a sani a ciki. Dan samu abin da zan tsira da mutuncin kaina, in tallafa wa iyayena.
To magaji, dama tun da aka gama karatun ba a samu abin taɓa ba ne?
Allah sarki. Ai ka san yanayin al'amarin yanzu, ka gama karatun ka ce zaka dogara da aikin gwamnati ba lale ne ya samu ba. Kuma na yi iyayi na shiga na fita aikin ya samu ba.
Allah ya sa mu dace. To dama magaji, gaskiyar magana motar tana gareji ane min gyara. Kuma akwai kwandasta na da yake min kwandasta.
Na'am.
Gaba ɗaya bana jin daɗi da shi. Dai har aka yi cinikin 2000 sai ya ɗauki 300. In aka yi 3000 sai ya ɗauki 500 ya kan 2100.
Ya yi kwange.
Magaji, duk abin da na sai masa sai irena shi ya saba da jin daɗi. Na ce ita rayuwa sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ko kaga rashin godiyan Ubangiji ba ƙaramin masifa ba ne a wajen ɗan adam. Dan abin da Allah ya ma yana buƙatar ka gode masa sai ya ƙara maka.
To tun da haka ne, insha Allahu yanzu zan je in ɗan yayyafa wa jikina ruwa, in je in ɗauko mota insha Allahu sai ka zo mu abin nan. Amma a shawarar da zan baka, ka yi haƙuri kuma ka zama mai riƙe amana kuma ka zama mai biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, to sai kai nasara. Kar kai wasa da sallah.
Alhamdulillah ya Wallahi na ji daɗi.
Madalla. Ba komai.
Na gode. Shi ka san Allah shi abin godiya ne.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi ma mutum a kirawo ka ma ka ci abin shi arziki ne.
Kuma duk mutumin da bai gode wa Allah ba dole zai gode wa azabarsa.
Wallahi Amin amin.
Allah ya sa mu dace. Ƙasa ce sai haƙuri.
Rashin godiyan Ubangijin ma shi ya jefa wa cikin al'umma Sai addu'a.
Wallahi. To ƙasa ce sai haƙuri yanzu. Wallahi ƙasa komai an yi kikikaka, an yi kakakaka. Wallahi kuma saura kaɗan ka ji an yi gum.
To Allah ya raba mu da wannan gum ɗin.
Amin.
Salamu alaikum. Umma.
Na'am.
Umma, ki taya ni murna.
To alhamdulillah.
Na samu aiki yanzu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mun gode.
Lawan direba na je na gaya masa cewa ina son zan rinka bin sa zai fita aikin mota ko ƙofa ne in rinka riƙe masa.
Makocin mu.
Lawan direba makocin mu.
To Allah na gode maka, Allah na gode maka. To abin da zan gaya maka, ka riƙe gaskiya da amana.
To To shikenan.
Kuma ka dinga sallah A kan lokaci.
To umma. Umma, ai ba zan wasa da sallah.
Alhamdulillah.
Abin da aka ce kana mutuwa abin da mala'iku za su fara tambayan ka kenan.
Sallah.
Ya sallah.
To.
A zo ana wa marabuka wai ubangijinka.
To ka gani. Sallah akai akai, kakka bari sallah ta wuce ka.
To umma, insha Allah.
Kakka bari sallah ta wuce ka.
Insha Allah.
Ka yi ladabi da biyayya, ka riƙe amana kuma.
To umma.
Tsakaninka da fasinjojin da suke cikin mota sai san barka.
To shikenan. To shikenan.
Kar ka nemi wani ya maka Allah wadarai.
To shikenan.
Tunda baka san bakin wani ba.
Gaskiya ne.
Wani ma ba mutum ba ne a cikin mota.
To da haka yana faruwa.
Ka gani?
Yanzu wannan Isma'ila ja'in da ya ma wani rashin mutunci ba bakin kowa ya hoko.
To ka gani? Rashin sani ne.
Wallahi.
To Allah ya ba shi lafiya.
Kin ga Amin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.